Sai dai kuna ma ƙyamatar ta. Me i zafi? Iyaye iyaye ne, ba za mu taɓa canza wa'innan iyayen ba. So sai mu san kalan takun da za mu yi da mahaifanmu, a samu a rabu lafiya. Duniyar nawa take? Yau idan wani ya tafi, ran da ake jana'izar wani, a daidai lokacin ake murnar karɓar haihuwan wani. Lokacin da ake murnar karɓar haihuwar wani, wani a lokacin ma yake ƙoƙarin ɗirmawa matarsa ciki. To sai ku san cewar, ko kuma wasu a lokacin da matarsa wani take da ciki, a lokacin da ake wa wata ma operation ɗin haihuwa, a can wata tana nan tana sabuwar naƙuda. To duniyar fa zuwa ake yi. Abu ne za ku ga kamar yin shi ake yi, amma idan kun lura tun daga haka muka taho, to kun ga na nan ƙasa ike yi. Ba komai yasa na ce ƙasa ike yi ba, yau idan kuka dubi gidan ƙasar da ya kai shekara 50 a gina, in dai bai rushe ba, idan kun lura da shi da in yana da tsayi, yanzu ƙasa ike yi. To ta gidan ƙasa kaɗai ya kamata ku gane cewar duniya fa ba tsayi take ba, ƙasa take yi. Ƙasa ƙasa sosai take yi. Yau in iyayenmu sun mutu, mu da muke rayen mun haifa ko, to mu ma fa mun tafi. Babu ɓirɓishin irinmu sai 'ya'yanmu, 'ya'yanmu ma sun yi aure, sun hayayyafa, sun tafi, sai jikoki. A haka fa abin yake ta tafiya. To jikoki a sa sun san mu. To su jikokin namu da suka san mu, 'ya'yansu za su san mu ne? Ba su san fuskan mu ba. Maybe lokacin da za a haifi 'ya'yan jika babu ya kala kalan hotonka. Duk sun ɓace. To sai ku gane cewar ita duniyar nan gajeruwa ce. Wannan ya zo, wannan ya tafi, wannan ya zo, wannan ya tafi. A haka wataran za.